Yanzu ga sallah ta kusa, ba ka da halin kai matar ka zanin sallah, ko haƙuri kakka bata, don ba zunubi kai ba. Ko haƙuri kakka bata, ko bayani kakka yi, ka zaunar da ita ka ce to baiwa Allah, dan me kar kai bayani, kar ka bata haƙuri. A to laifi kai? Ba laifi kai ba, alƙawari kai baka cika ba. Kawai shikenan sai a yi shiru kawai. Gari ya waye ba abincin sallah, shikenan ina wanda aka saba ci, a aika a je a sayo koko da ɗan wake da ƙosai a ci. Kawai shikenan. A yi ranar sallah ba za ta ci ba, yi to shikenan, shi cikin ya san ranar sallah ne ko ba ranar sallah, ƙarya ne kawai. Saboda haka ku kiyaye wajen abin da ya shafi mu'amala, ko kowane ɗan adam ya rayu yadda yake. Duk ɗan adam ɗin da ya matsa ya rayu ƙasa ko sama da yadda rayu, to za ku ga ya wahala. Abin da yanzu yake wahalar da mutane ke yanzu, wani yana nan yana ta lallashin matar shi, in ustazu ne yana ta jawo ayoyi, yana ta buga mata misalai, duk yana wahalar da kanshi ne don ba za ta fahimta ba. Kuma ya ɗaure mata gindin maki nan kama ashe wani laifi ne. A babu wani abu, kawai shi kenan. Ko an fahimta jama'a? To ya kamata ku rinka bambancewa a babin.